Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, sunana Umar Ibrahim Indabawa, ɗaya daga cikin malamai waɗanda suka koyar a wannan tsangaya, kuma ɗaliban da ake yayewa ɗinnan suna daga cikin ɗalibanmu na farko a wannan tsari na diploma ta addinin Musulunci a wannan tsangaya ta Africa Academy. Wannan karatu ne wanda aka ƙirƙire shi don babbar manufar sa shine yaɗa addinin Musulunci a tsakankanin al'umma, musamman duba da irin yadda sha'anin rayuwa ya zama a yanzu, zirga-zirga ta zama wahala. Saboda haka sai ya zama na an ƙirƙiro wannan ya zama na mutum yana gidansa ko yana kantinsa ko yana ofishinsa ya zama ya yi karatu a wannan tsangaya ɗin. Alhamdulillah, mutane ƙwarai da gaske sun bibiyi wannan wato ainihin cibiya kuma sun shiga wannan tsari. Alamu kuma duk suna nuna cewa alhamdulillah, wato mutane sun amfana, ɗalibai. Malami yakan gane cewa darasi da ya koyar ɗalibai sun fahimce shi ta hanyar tambayoyi da ɗaliban nan suke. To a cikin tsarin akwai lokaci da ake warewa wanda malami zai halarta, ɗalibai su zo su yi ta tambayoyi. To daga tambayoyin nan muka fahimci lallai wannan karatuttuka ɗalibai sun bi su kuma sun saurare su kuma sun fahimci da yawa daga cikin abin da aka koya musu, saboda yadda muka ji tambayoyin da suke tambaya akan abubuwan da aka koyar musu. Saboda haka muna sa ran, muna fata, muna buri, muna kuma kyautata zato cewa wannan tsari da aka tsara cewa abin nan na wannan karatu an cimma manufar da aka tsara karatun saboda ita. Saboda haka muna yi wa waɗannan ɗalibai fatan alkhairi da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da su da wannan ilimi da suka koya. Allah ya sa ilimin ya zama hujja a gare su ba hujja a kansu ba. Kuma ina kira ga sauran al'umma kan cewa yanzu kam wannan irin tsari ya yanke wa kowa uzuri. Akwai waɗanda suna cewa ba za mu iya karatu ba yanzu saboda yanayin rayuwa, abubuwa sun yawa, abubuwa kaza kaza. To yanzu gashi nan kana ɗakinka za ka yi karatu, kana kantinka za ka iya karatu, kai kana kan kwano ma kana buga kwanonka, in kai kafinta ne ko mai wata sana'a, kana iya ka buɗe wayarka ka yi karatu lokacin da wato ainihin ake gudanar da karatun ko bayan lokacin ma da aka gudanar da karatun. Kuma za a baka daman da za ka zo ka tattauna da shi malamin da ya koyar maka da wannan karatun don abubuwan da suka shige maka duhu ko abubuwan da kake ganin baka fahimce su ba ya zama na ka ƙara fahimtar su. Saboda haka wannan baiwa ce da kuma ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana, wanda bai kamata a ce al'umma sun yi wasa da ita ba. Duk wanda yake da dama ya kamata a ce ya amfana da wannan tsari da aka kawo shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sakawa waɗanda duk suka tsaya wannan tsari ya tabbata ya tafi, tun daga su waɗanda suke wato ainihin kafa wannan tsangaya da wannan tsari na Afirka da kuma sauran waɗanda suke gudanar da su, musamman shi jagora Dr. Habib, wanda yake duk inda ka ga ana cin nasara to ka jinjina shugabanni da jagorori na wannan al'amari. Sannan wato uwa uba ƙashin baya, malamai da suka koyar, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ladan wannan aiki da suka yi a cikin mizanin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.